Yarinya malam mai yawo a titi, mai yawo a kwalta, tun da muka taso rayuwar muna kallon ta tsakanin maza, tana cewa babu komai a rayuwar aure sai bauta, babu komai a rayuwar aure sai bauta. To ai uwarki ma bautan ta fara yi, haka ne ko ba haka ba? Inda uwarki bata yi bautan ba, da bata haifo ki ba. To yanzu ba mu za ki gaya ba, ki fara inkarin uwarki, uwarkin nan, uwarki da ta zauna a gidan aure ta yi bautan nan ta haifo ki, ki fara inkarin ta, haka ne ko ba haka ba? Yara sun gagara zaman aure, sun zo za su rikita mana gari da su hana yara aure. To ki fara inkarin uwarki da ta zauna a gidan aure har ta haifo ki, kafin nan ki fito social media sai ki inkarin bautar da ake a gidan aure, haka ne ko ba haka ba? Ita ba ta bautan auren, amma dai tana bautan daraktoci, haka ne ko ba haka ba?
Abu na gaba, a magana ta biyu, dangane da wata fim da naga tana ta maganganu, ta yi maganganu guda biyu. Magana ta farko ta yi akan aure, ta nuna ba za ta yi aure ba, sannan ta yi akan abin da ya shafi Ka'aba. Da ni babban abin da ya sa ma na zo don in mayar mata da martani kenan, ita wannan fim din tambaɗaɗɗiyar nan. A magana farko, duk da naga alhamdulillahi malamai suna ta bata amsa da sauran hadda wasu ma wanda su ma kusan in tana ji da ita ƴan kwalta ce, to akwai waɗanda na ga su ma ƴan kwaltan ne, sun ma fita kwalta, amma na ga suna bata amsa daidai da irin yadda ya kamata su bata. To amma ni yanzu amsa ta shine, bara in ɗauki maganar farko, magana aure da take cewa a aure ita ba ta sha'awarsa, domin idan ka ce za ka yi aure, mace in ta ce za ta yi aure za ta zama kamar baiwa ne, ma'ana aure na sa mata a ƙangin bauta ne. Amma ta manta zaman daduro wanda ita take irinsa, wanda wannan zaman dadiron mun sha gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Mutum zai je ɗauko mace suna zaman daduro, ran da bata yi mai yadda yake so bai naɗa wa tsinanniya duka, ya ɗora mata kayanta aka, bayan ya gama bautar da ita, bayan ya gama mata yadda yake so, tun da ya zo ya kawo ta karin wata ma Indomi ne kawai ake bata. Wallahi akwai wadda a irin wannan zaman dadiran ba a bata abincin ma, ba a bata komai, amma kurin saboda san da take mar, kuma ba aurarta zai ba, kuma ita ba za ta iya rabuwa da shi ba, haka ake zuwa a ɗauko su muna gani a ajiye su, sai dai ma ta je gurin waɗansu samarin ta samun kuɗi su zo su ci tare da shi, ita kuma ta ci ubanta a wajensa. Amma wannan ba bautar da mata bane ba a gurin ita wannan tambaɗaɗɗiyar. Me bautar da mata shine mace ta zo ta yi aure irin na sunna. To na farko, ita wannan a matsayinta na tambaɗaɗɗiya, na farko dama ita wannan duk wanda ke yawan sauraron ta faɗa take da addinin Musulunci, domin aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Waɗanda suka fi ki, suka fi ubanki kima da daraja, ba tukunna ma kafin aje kan annabawa, suka fi ubanki kima da daraja. In kina tunanin babanki na da daraja, ƴaƴansu sun yi aure. Sahabban Annabi ƴaƴansu sun yi aure, sun auri waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƴaƴansa sun yi aure, ƴaƴansa mata. Na Fatima ta auri Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ummu Kulthum ta auri Sayyidina Usman, Zainab ta auri Sayyidina Usman, su biyu kenan. Shi yasa ake gaya masa ma Zunnuraini, ba abocin haske guda biyu, saboda ya auri ƴaƴan Annabi har ƙwaya biyu. Ɗaya ta rasu, aka ƙara aura mai guda ɗaya, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To a lokacin da ƴaƴan wanda suka fi kowa kima da daraja a duniya a gurin mu musulmai, kamar yadda Allah ya tabbatar mana kuma haka ne, suka je suka yi aure, wa yake maganar titi? Ke dai kin ce ba za ki aure ba, a kai kasuwa ba a ta taki. Idan kina ji da kuɗin ubanki, a wannan Najeriya da muke ciki, hamshakan masu kuɗi irin su Aminu Ɗanta ta 'ya'yansu sun yi aure. Manya-manyan masu kuɗi a garinku na Filato, ki je ki bincika, manya-manyan masu kuɗi musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, 'ya'yansu suna na gidan aure. In iskanci kike takama da shi, a Najeriya akwai manyan 'yan iska, akwai waɗanda tambaɗaɗɗu ne irin su Baron Ƙwallon Shege. In an koma Kano, 'ya'yan gidan Barau ko jikokin Baron Ƙwallo a yanzu haka da yawansu da 'ya'ya da jikoki suna gidan aure. To saboda haka aure ya riga ya miki 360, ya fi ƙarfinki. Sannan yana da kyau mutane su gane ita fa wannan 'yan lesbian ce, ba ta buƙatar namiji. Kun ga ku daina ɓata kanku lokaci akan ta kuna cewa wai Ai bata samu miji bane. Wallahi ba wai miji ne bata samu ba. Duk yadda ta kai da tambadewa, ko wanda zai iya aurenta. A ita 'yan lesbian ce. Ku duba kalamanta mana. Ba 'yan feminism ba ce, domin 'yan feminism ba sa cewa ba za su yi aure ba. A su sun yadda za su yi aure, ko don ma auren ya zama musu ne, ya zama musu a kamar irin mai zan ce, ya zama musu immunity, rigar kariya. To amma su abin da ba su yarda da shi ba aure, a ce miji zai control ɗinsu. Su abin da suka yarda da shi shine su fita kasuwa, miji ya fita, su tafi aiki, namiji ya fita aiki, su ma su fita. Miji ba zai ba su umarni ba, suna da dama su yadda suke so a cikin gidansu. Dan feminism a haka suka kafa ƙungiyar haka. Ba wai aure ne gaba ɗaya suke faɗa da shi ba, domin daga inda aka kawo wannan aƙidar ta feminism, za ku ga daga Ingila da America duk ƴaƴayensu suna yin aure, waɗanda musulman can da waɗanda ba musulmai ba. Kun ga ba wai feminism suna faɗa da yin aure bane a karan kansa, a'a, dokokin gidan aure. Ita fa wannan faɗa take da auren kansa kurum, bai da amfani, kar ai. In dai ba in ba 'yan lesbian ba, wace ce za ta faɗi wannan maganar? Haka duk namijin da kaga bai buƙatar mace, ai sai ɗan luwaɗi. Saboda haka wannan karatu gaba ɗaya ta riga ta zo daidai gurin, tun da dama da kun kare mata kallo a irin fetsarta da iskancinta, ai ta kai level ɗin da dama yanzu ita wannan ai ta zama 'yar maɗugo, ai ta huta karuwa. Ku daina ɓata lokacin ku. Tactics ne irin na 'yan maɗugo, shine take kalaman da take amfani da su kenan. Su ne dama a zuciyarsu ma ko da ka aure su ma aikin banza kai, domin ba sa buƙatar ka. Ko ka aure su sai sun nemi mace 'yar uwarsu. To shi yasa ita ta ga gwara ta fito a mutum, kuma alhamdulillah ta fito. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, irin waɗannan in za su shiryu, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta su wulakantawa, kuma ya kare sharrin su daga 'ya'yan musulmai. Abu
Wani mutum, kissa ce hakikiya malam, sana'ar fawa yake yi. An san fawa ko? Masu yanka dabbobi da sauransu. In ya zo da daddare sai je ya gyara dabbarsa, saboda da safe da ya zo kasuwa sai ya kama saidawa. To duk dare kawai in dai zai yi aikin yanka, to da daddare ke zuwa ya gyara, ya ware kayan ciki, ya ware kafafu, duk abin da zai ya gama, shikenan. Kayan da ya aikin, an fahimta, sai ya dawo gida da shi, ya wanke kayan su bushe, ya shanya su. Gobe in zai fito kasuwa sai dai zai fito kawai kakallin shi ya fara sana'a. Sa haka yake yi, an san shi. Yana zuwa malam, ya fito yayi wannan aikin cikin dare, sai ya zo wani wuri a hanya kawai sai ya yana cewa, "A taimake ni," yana neman agaji, "Wayo, a taimake ni, zai kashe ni." Ya ji wannan sautin, sai ya niyan ya je kai gudunmawa. Wani ma ya ji sautin, wannan ma ya ji, wannan ma ya ji, duk mutane sun zo, amma shi Allah ya sa ya fi su kusa da inda wannan sautin take, saboda haka ya riga shi, ya riga kowa isa. Ko da ya isa wurin, wala yana zuwa ko sai ga mutum an daba masa wuka a wuya, ga wukan kuma ga kayan jikin shi kansa na jinin dabbar da ya gama fiɗa yanzu ne, kuma ya samu wannan mutumin har ya mutu. Wayancan da suka ji sun taho, wane ne ya kisa? Kaga mulawwas kenan, ya taka sawun barawo ake cewa da Hausa ko? Ba zai iya fita ba, wa zai fitar da wannan? To haka aka kuwa kama shi, aka kai shi bursuna, yana jira aka yanke masa hukuncin kisa. Kwarai da gaske. To ba da me za a yi hukunci da shi? Ai zai kwana yana rantsuwa, in duk jikin nan kunnuwa ne a garin, ba wanda zai da cewa ba shi wannan kisan ba, saboda gawar ce kadai za ta faɗi cewa ba shi bane ya kashe ta. To ita kuma ta mutu, ya mutu mai wanda aka daba ma wuka, ga wuka a wuyansa, ga jini, shi ma jikinsa ga jini. Suna wani abu daga taimako, ƙwarai da gaske. Suna ka wannan bawan Allah haka aka yanke masa hukuncin kisa. Bayan yanke masa hukuncin kisa, aka zo da shi a ranar da malam, Allah ba azzalimi bane malam, wallahi malam, ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Wallahi da kansa yake faɗin wannan kafin ya mutu. Ya ce da aka zo za a yanke hukunci, sai aka ce ko kana da magana da za ka yi na ƙarshe? Za a yi kashe shi ne ta hanyar rataya. Sai ce yana da magana. Ya ce yana shaidawa mutane cewa wallahi ya rantse da Allah ba shi ya kashe wannan mutumin ba, amma dai ba yadda zai barantar da kashi. To amma ya san cewa ya taɓa yin kisan kai a shekaru da yawa da suka wuce. Ya ce shekara 20 baya. Ya ce ba ma rai ɗaya ba, ya ce rai biyu na kashe. Na san wannan hukuncin ne Allah ya kama ni yanzu aka mun wannan hukunci. Ya ce wallahi shekaru 20 na taɓa kisan kai. Sai ya faɗa da kansa, ya ce kafin in fara sana'ar fawa, sana'ar fito nake yi da kwale-kwale. Ka zo.